Babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Rana ta take sosai, duk wanda ka gani a cikinta dole ce ta fito da shi daga gida. Tana zaune a bayan bus, ita kaɗai kamar mayya, saboda babu mai zama kusa da ita. Ƙarnin da take yi ya sa ake gudunta. Daidai asibitin ta ce da kwandastan akwai na nan. Bai ji abin da ta ce ba saboda ƙarar hon daga motocin da ke sintiri a kan titin. Ai kuwa mutanen ciki kamar haɗin baki suka fara cewa akwai na nan. Kai ba ka ji ne ana yi maka magana akwai mai sauka. Kusan duk mutanen bas ɗin fitowa suka yi suka ba ta hanya ta wuce. Wata dattijuwa ta riƙe hanci. Wai yarinya a rinƙa wanka don Allah. Kwandasta ya yi dariya, ai irin matan nan masu gayu da ƙazanta suna da yawa. Amma dai gaskiya 'yan mata idan kika ɗore a haka sai dai ki ji ana biki a maƙwabta amma ba naki ba. Aishatu bata ce komai ba, har aka ba ta canjin ta ta yi gaba. Wani ɗaci ne ya tokare mata wuya ta kasa haɗiyar yawu, saboda raɗaɗin da zuciyarta ke yi mata. Inda sabo ya kamata ta saba da ƙyamar da mutane ke yi mata, a dalilin ciwon da take fama da shi. Hawaye ne suka sauko mata sai saurin gogewa da ƙasan hijab ɗinta. Sannan ta ƙarasa gate ɗin asibitin AMC, Assalam Medical Center. Tabbas shi ne asibitin da Anty Lawisa ta kwatanta mata. Ɗaga kanta tai tana karewa ginin kallo. A rayuwarta tana son gida mai kyau. Ba don larura ce ta kawo ta ba, da ta ba wa idanuwanta haƙƙinsu. Tana shiga ciki, reception ta wuce. Ta tarar da mata biyu tsaye. Sallama ta yi musu suka amsa tare. Ɗaya daga cikinsu ta kalli ɗayar. Ke Jummai, warin me nake ji haka, ko jiya a nan kika bar flask ɗin abincinki ne? Ba na son wulaƙanci, ta ba ta amsa a harzuƙe. Ƙila ma shegen kwabashu ɗinki ne da baya samun iska. Ta kalli Aishatu. Ke baki ji ƙarni ba ne don Allah? Ai gara wari akan wannan silent bala'in. Ita dai Aishatu bata ce komai ba, don ta san ita ke fitar da wannan abin ƙyamar. Likita za ki gani ne? Ta ji an tambaye ta. Ita amsa, amma ina neman wata nurse ne Risikat. To wanne za ki fara, likitan ko Sis Risikat ɗin? Daga baya Aishatu ta ji an ce ga ni maye ake kiran sunana. Kai Jummai yau an yi shara kuwa? An fitar da bola da wanke toilet? Wurin nan ai yana wari sosai. Aishatu suka nuna mata ga wacce take neman ki. Risikat na matsowa ta tabbatar daga ina warin yake. Sai ta yi shiru don a matsayinta na ma'aikaciyar lafiya bai kamata ta sa mara lafiya ya ji ba daɗi ba. Haka ta daure ta matso kusa da Aishatu. Gani, ta yaya zan taimake ki? Ɗan murmushi ta yi ta ce, Anty Lawisa ce ta turo ni. Tuni Risikat ta washe baki, a ke ce ‘'yar yayarta ko? Ai ta faɗa min za ki zo. Kin yi sa'a Dr. Rano bai daɗe da zuwa ba. Sai dai za ki samu layi, ta faɗa tana nuna matan da ke zazzaune a wurin da aka yi domin zamansu suna shan sanyin AC. Ina fata dai akwai kuɗi ko? Za ki buɗe fayil ki biya consultation fee. Nawa ne? Ta tambaya tana ƙoƙarin buɗe jaka. Jummai ta ce 2,000 kuɗin fayil sai 1,500 na ganin likita. Sai da ta gama biyan kuɗin Risikat ta ce ta zauna za a kira ta. Idan tana buƙatar wani abu ta yi mata magana. Kin san farkon zuwa na unguwarmu Lawisa ta taimake ni sosai. Ba na manta alheri so feel free ki tambaye ni idan kina son wani abu. Godiya ta yi mata sannan ta ƙara shafa 'yar jakarta. Ta tabbatar kuɗinta yana nan. Sai da babanta ya sayar da tumaki huɗu aka ba ta kuɗin don an ce mata irin larurarta tana cin kuɗi sosai. Kusan mintuna 30 tana zaune saura su biyu a wurin ta ji an ce Aishatu Yusuf. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa. Ta miƙe kamar an tsikare ta. Yanzu ta yaya za ta yi wa likita bayanin ciwonta? Gaba ɗaya ta ruɗe. Don saboda irin wannan kunyar ta kasa faɗa wa kowa tana da ciwo, har sai da ya bayyana kansa.
Sallama ta yi tare da ƙwanƙwasa ƙofa ta ji muryar namiji ya amsa daga ciki. Hantar cikinta ta sake kaɗawa. Da ta shiga ta ga mutumin ba wani babba ba ne. Sai da Aishatu ta kwashi rabin minti a tsaye. Malama ki ƙaraso mana, ta ji ya faɗa yana danne-danne a kwamfuta. Aishatu ta ƙaraso gaban tebul ɗin ta zauna kan kujera. Zumbur Dr. Rano ya miƙe yana kallon ta. Sorry, wani wari nake ji, ina zuwa. Ƙarƙashin kujerarsa ya duba da bayan labule.
Har wurin gadon da marasa lafiya ke kwanciya ya duba su duk sai da ya leƙa, yana yi yana ɗan kallon ta. Ko dai tusa ta yi masa ne tana shigowa ya tambayi kansa. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta galla masa harara. Ya ɗan shafa kansa yana dawowa wurin zamansa tare da ƙarfafa zarginsa na cewa iska ta sakar masa mai wari. Yana zama ya jawo fayil ɗin gabansa. Aishatu Ja'afar ko? Kai ta gyaɗa masa kawai. Ya ɗauko biro ya ɗora kan wata takarda. Aishatu, shekarunki nawa? 24. Kina da aure ne? Eh. Har ya rubuta ta yi saurin cewa a'a. Cikin rashin fahimta ya kalle ta, ban gane ba. Ta ce wata 7 kenan da rabuwarmu da mijin. Sai da Dr. Rano ya gama rubuta bayanan da yake da buƙata ya ce to mai ya same ki? Kasa ɗago kai Aishatu ta yi tana wasa da wani zobe a hannunta ta ce, ƙuraje ne suka fito min suna yin ruwa sannan ina fitar da wani ruwa. Ganin daga nan ba ta da niyyar ƙara yin wani bayani ga lokaci yana tafiya ya sa ya danna wani abu a jikin bango. Ba jimawa wata nas ta shigo. Ga ni dakta. Ya tashi daga kan kujerarsa, zan duba patient ɗin nan ne, idan kuma kina wani aikin ki kira wata ta zo mu yi tare. A bisa tsarin asibitin idan larura ta buƙaci likita namiji zai duba mace a jikinta sai ya kira nurse mace ta tsaya a wurin, saboda kare mutuncinsu. Gadon nurse ɗin ta nuna mata. Taso ki kwanta. Aishatu ta ɗan zare ido, a ina? Dama dai Anty Lawisa ta faɗa mata da wuya idan ba sai likita ya duba wurin da kansa ba. Shi ya sa ma ta jima da ciwon ba ta yi yunƙurin zuwa asibiti ba. Daga ɗan guntun bayaninta, Dr. Rano ya ɗan gane inda ta dosa. Nas tana riƙe da fayil ɗin ya ci gaba da yi wa Aishatu tambayoyi game da abin da idanuwansa suka gani a jikinta. Haba, dole ya ji wari mana. Ita kanta nas ɗin don bai kamata ta nuna ƙyamar patient ba ne, amma sai da ta kawar da kanta gefe. Dr. Rano ya ce, Aishatu, tun yaushe kika fara ciwon nan? Wata 6 kenan, ta amsa daga kwance. Muryarta har rawa take tana magana. Yana kallo ta share hawayen da suka daɗe cikin idanuwanta tana hana su sauka. Tijjani ya cuce ta, tunda a dalilinsa yau ita ce kwance ana kare mata kallo cike da ƙyanƙyami. Dr. Rano ya katse mata tunani. Banda ƙurajen da wannan fitar ruwan akwai wurin da ke miki ciwo ne? I, marata tana ciwo, kuma idan zan yi fitsari da zafi wani lokacin. Ta amsa idanuwanta a rufe jin an tura mata wani dogon abu. Ba ta san nas ɗin ce ma a kanta ba, ba likitan ba. Nas ɗin tana gamawa ta ce da Aishatu ta tashi an gama. Dr. Rano ya ce ki kai sample ɗin lab, ga request form ɗinta ki haɗa da shi. Wani rubutun ya sannan ya ba ta takardar da za ta kai wurin ba da magani. Ga waɗannan ki fara sha kafin a yi test ɗin, ki dawo nan da kwana 3. Har ta tashi ya ce, Aishatu, ki daina sakaci da lafiyarki kin ji ko? Rashin zuwanki asibiti da wuri ya sa ciwon ya kama ki haka. Banda haka da tuni kin manta da shi. Ɗan murmushi ta yi, na gode dakta, zan kiyaye insha Allah. Aishatu na rufe ƙofa ya ɗauki wayarsa wacce ta jima tana vibrating lokacin da yake duba Aishatu. Sunan Fadila ya gani, ta kira sau 14. Allah ga ni gare ka ya ce, don yau kam gidansa ba zai masa daɗi ba. Shopping ya je ya yi mata na tarkacen kayan kwaɗayi kala-kala duk na toshiyar baki. Idan da kayan zaƙi zai fi jin daɗin ba ta haƙuri. Har ya shiga gidan bai ganta ba. Yaransa biyu, Aliya da Aliyu kaɗai ya gani suna wasa tare da mai aiki. Da murna suka tare shi ya ba su tasu tsarabar. Aliya, ina mamanki? Tana ɗaki, ta amsa masa tana ɓare wa ƙaninta sweet. Da sanda ya shiga kamar ɓarawo, ya tarar da ita a kwance tana kuka. Motsi kaɗan ya sa ta juyo tana kallonsa. Idanuwanta jajir sun ƙanƙance. Fitar min daga ɗaki munafiki! Zai yi magana ta hana shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Wallahi na yi da na sanin aurenka Huzaifa, ka cuce ni. A kan gado ya ajiye jakarsa da rigarsa sannan ya zauna. Yau kuma mai nai Fadila? Mai yasa kike son tada wa kanki hankali a banza? Kin san yanayin aikina tun kafin ki aure ni amma ke kullum zuciyarki ba ta kitsa miki komai sai zargi. Ta ce to ka rasa abin da za ka zama sai likitan mata sai ka ce wani na mamajo.
In dai ba tsabar son mata ba meye na specializing a kan cututtukansu iye? Ledojin da ya shigo da su ya tura mata. Fadila, ki yi haƙuri don Allah, ban taɓa tunanin cin amanar ki ba. Lokacin da kika kira ni ɗazu ina duba patient ne, kin ga bai kamata in ɗaga waya ba. Kuma dokar asibiti ce, kana duba marar lafiya kana waya ba a so. Ledojin da ya ajiye ta janyo tana leƙawa ɗaya bayan ɗaya. To ai kai ne Huzaifa, sai ka rinƙa kula duk wata mace, nurse ko patient. Ta ɗan gutsiri cakulet, ka ga ai dole na rinƙa zargin ka. Amma komai ya wuce. Ajiyar zuciya ya tashi zai shiga wanka. Fadila ta bi shi har ƙofar toilet ɗin. Abban Aliya, don Allah kada ka ci amanata, ina tsananin son ka shi ya sa nake kishin ka da yawa. Gefen fuskar ta ya shafa tare da ɗaga mata gira. Soyayyar da kike min ce ta hana ki ce min sannu da zuwa da na dawo? Sunkuyar da kanta ta ƙasa, ka yi haƙuri ba zan sake ba. Yanzu ma sharrin shaiɗan ne. Ya yi murmushi, haka kika iya ai. Aishatu kuwa bayan ta karɓi magungunan ta gida ta tafi. Mamanta Hassana ta gani tare da wasu mata biyu sun zo taya awakin da suka yi mata saura. Da fara'a ta shiga gidan ta gaishe su. Sun gama daidaitawa a kan 14,000 za su sayi guda huɗu. A dole Mama ta amince suka ba ta kuɗin suka kaɗa awakin. Duk abin da suke yi Aishatu tana gefe tana kallon su tana share ƙwalla. Suna fita ta ce, Mama, mai yasa kika sayar da su? Su kaɗai suka rage fa. Hassana ta yi ɗan murmushi, to Shatu, idan ba mu yi miki ba waye zai yi miki? Duk halin da kika tsinci kanki ƙaddara ce, amma laifinmu ne ni da babanku. Saboda haka ni dai ina sake ba ki haƙuri ki yafe mana, kada mu haɗu da fushin Allah. Shatu ta ce, ni ki daina cewa na yafe muku, kamar yadda kika faɗa ƙaddara ce kawai. To na ji, yanzu ya kuka yi a asibitin? Kin ga likitan da Lawisa take faɗa? I, Aishatu ta amsa sannan ta ba ta labarin yadda suka yi. Kwana 2 da fara shan magungunan da Dr. Rano ya rubuta mata ta ga ƙurajen sun fara motsewa da kansu. Hakan ya sa ƙaiƙayin ya fara raguwa. Babanta Malam Sa'id Ja'afar yana ta fafutukar wani abokinsa ya biya shi bashin da yake bin sa abin ya ci tura. Ɗan fansho ɗin da ake ba shi ma na tsohon malamin makaranta wata na uku kenan shiru. Duk ya damu, saboda ƙanwar matarsa Lawisa ta faɗa masa ciwo irin na Shatu yana buƙatar kuɗi. Shi kuwa tunda shi ne ya yi silar kamuwarta da ciwon dole ya yi iya yinsa don ya ga ta samu lafiya. Mashin ɗinsa ya bugar ya ba ta wani irin abu a cikin kuɗin. Sauran kuma ya ajiye saboda buƙatar gida. Bayan kwana 3 ta shirya ta koma asibitin. Aishatu sammako ta yi saboda kada ta tarar da layi. Amma duk da haka akwai wurin mutum takwas a gabanta. Hira suke yi abinsu, ita kuwa sit ɗin layin ƙarshe ta je ta zauna saboda kada a fara gudunta yadda aka saba. Tana nan zaune tana duba wani littafin addu'o'i daga Ƙur'an da Sunna. Wata mace da aƙalla za ta ba ta shekaru 10 ta zo ta zauna kusa da ita. Kayan jikinta ma abin kallo ne. Kana ganin ta ka san akwai wadata. Aishatu na ganin haka ta tashi tsam ta koma wata kujerar nesa da matar. Ga mamakinta sai ta ga ta taso ta zo kusa da ita ta zauna. Aishatu ta sake miƙewa sai matar ta ce, "Haba 'yar uwa, me na yi kike gudu na haka?" A ɗan kunyace ta ce, "Ki yi haƙuri ba gudun ki nake ba, ba ki ji wari ba da kika zauna kusa da ni?" 'Yar dariya matar ta yi har haƙorin makkanta ya bayyana. "Kin ga yi zamanki, ni ma irin larurar da ke tare da ke gare ni." Aishatu ta ɗan gyara zama, wa ya faɗa miki? Risikat matar ta nuna mata. Cewa ta yi mu zauna tare tunda duk Dr. Rano za mu gani. Aishatu ta ce, "Au, amma ke ban ji kina wari ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.